Saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin wannan shiri namu na wannan safiya ta Lahadi za a ji cewa mayaƙan Houthi ke Yemen da ke samun goyon bayan Iran sun yi gargaɗi cewa za su ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ila a kwanaki masu zuwa, lamarin da zai iya ƙara taɓarɓara tattalin arziki na duniya. Sannan za a ji cewa Iran ta ci gaba da kai hare-hare ga da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa akan ƙasashe na yankin tekun fashe makwabtanta. A Najeriya a yau Lahadi ne ake sa ran babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar ta PDP ɓangaren da ministan Abuja Nyesom Wike ke jagoranta zai fara babban taronsa na ƙasa a Abuja. Gudun kada a yi tufka da warwara, ganin ɓangaren Tanimu Turaki ya shigar da ƙara, ɓangaren na Wike ya ce bai san da wannan ba.
Gani ko muke yi a yanar gizo, takardu na yawo cewan an shigar zuwa babban kotu. Zancen kuma mu jira cewan sai an yi wannan an yi wancan, a'a, ba yiwuwa. Ai bikin magaji bai hana na magajiya.
A Najeriya dai, bayan jita-jitar cewa malamin addinin musuluncin nan Sheikh Sani Abdulkadir Zaria da hukumomin ƙasar ke wato tsare da shi bisa zargin alaƙa da wasu sojoji da ake zargi da juyin mulki ya rasu, lauyoyinsa sun ce malamin na nan cikin ƙoshin lafiya.
A da yadda muka gan shi, ya gaya mana cewa yana cikin ƙoshin lafiya, ba shi da wata matsala ta lafiya, kuma ba shi da matsala ta ko a ce an ci zarafinsa sanda yake gurinsu.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu. Ni ne Muhammad Annur Muhammad. Zan fara da labaran duniya tukuna. Ƙawayen Iran a Yemen 'yan Hutu sun yi barazanar gurgunta harkokin sufurin jiragen ruwa a mashigar Bahar Maliya ta kudu.
Concern about the group's belated entry into the conflict is that it
Wakilin BBC ya ce damuwar Isra'ila akan shiga rikicin da 'yan Hutu, Isra'ila ka iya rufe muhimmiyar hanyar ruwa ta harkokin kasuwanci, mashigar Bab al-Mandab da ke Bahar Maliya, abinda zai ƙara matsalar tattalin arziki ta duniya da rufe mashigar Hormuz da Iran ta yi ta janyo. A jiya Asabar ne 'yan Hutun da suka kaddamar da harinsu na farko na makamai masu linzami tun bayan da aka fara yaƙin Gabas ta Tsakiya wato wata ɗaya da ya wuce. Isra'ila dai ta ce ta kakkaɓo makaman. A lokacin irin wannan barazana da 'yan Hutun suka yi akan jiragen ruwa shekara 2 da ta wuce, yawancin jiragen ruwa da ke zuwa Turai da Amurka sun sauya hanya a Latilas inda suke bi ta Afirka. Iran ta ci gaba da kai hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa akan ƙasashen yankin tekun Fasha ƙawaye a makwabtanta. An bayar da rahotannin irin waɗannan hare-hare da ta kai cikin dare a Qatar da Kuwait da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A Bahrain, ɗaya daga cikin kamfanonin da suka fi samar da gorar ruwa ko sanholo a duniya, Alba, ya ce yana duba irin ɓarnar da irin harin wato harin ya yi daga wasu a cikin wasu daga cikin masana'antunsa. Tun da farko Iran ta ce ta kai hari kan masana'antun samar da gorar ruwa a Bahrain da Haɗaɗɗiyar Daular Laraba, inda ta ce wuraren suna da alaƙa da sojin Amurka. Haka kuma Iran ɗin ta yi barazanar kai hari kan jami'o'in da ke da alaƙa da Isra'ila da kuma Amurka a Gabas ta Tsakiya domin abin da ta kira ramuwar gayya ga harin da take zargi an kai wa jami'ar ta a Tehran. Dakarun juyin juya hali na Iran ɗin sun yi gargaɗi ga ɗalibai da malamai da kuma mazauna kusa da jami'o'in da su ƙaurace wa harabar duk wata jami'a ta Amurka da ke yankin da tazarar kilomita 1 idan suna son kansu da arziki. Ta ce ta kai hari ta ce ta kai hari har sai ta ce za ta kai wannan hari har sai Amurka ta soki bama-baman da wato harin bama-bamai da aka kai wa jami'o'in Iran. Pakistan ta ce ta cimma matsaya Iran kan barin ƙarin jiragen ruwa masu dakon mai guda 20 ɗauke da tutar Pakistan ɗin su wuce ta mashigar Hormuz. Ministan harkokin waje na Pakistan Ishaq Dar ya ce jirage biyu ne za su riƙa wucewa ta mashigar a kullum. Ya bayyana hakan a matsayin kyautatawa. Barazanar da Iran ta yi cewa za ta kai hari kan duk wani jirgin ruwa da ya bi ta mashigar ta Hormuz ta dakatar da kusan dukkanin jiragen ruwa bi ta zirin. Jiragen ruwa kaɗan sun wuce ba tare da wata matsala ba, cikin su har da na Pakistan da India, bayan da Iran ta ba su dama da kuma tabbacin wucewa salin alin. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jihar Victoria ta ƙasar Australia ta bayar da damar hawa motoci da sauran ababen hawa na sufuri na jama'a kyauta duk tsawon watan Afrilu mai kamawa, a wani mataki na sassauta matsalar karanci da kuma tashin farashin man a yankin abinda yanki wato yaƙin Gabas ta Tsakiya haddasa. Ana ganin matakin na wucin gadi zai sa gwamnati kashe kusan dala miliyan 50.
Ɗaruruwan gidajen mai a ƙasar ta Australia na cewa man da suke da shi ya ƙare. An ɗora alhakin ƙarancin nasa dai akan yadda mutane suke ta rige-rigen saye don su yi tanadi, duk da yadda gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin kwantarwa da jama'a hankali cewa man da ake samarwa bai ragu ba. Firaministan Birtaniya ya nuna alamun cewa yana son dakatar da kamfanonin shafukan sada zumunta, wato amfani da abubuwan da ke sa matasa kamuwa da jarabar amfani da shafukan, yana mai cewa bai kamata a bar irin waɗannan abubuwa ba.
While Sir Keir Starmer said he was open-minded about a ban, he said the
Wakilin BBC ya ce duk da cewa Sir Keir Starmer ya ce shi yana maraba da kuma ba shi da wani wato tsatsauran ra'ayi akan haramcin, to amma ya ce al'umma ta gaba ba za ta yafe wa gwamnati ba idan ba ta ɗauki mataki ba. A wata tattaunawa da aka yi da shi, Keir Starmer ya ce wani muhimmin wato hukunci da kotu ta yanke a makon da ya gabata a Amurka kan kamfanin Meta da Google ka iya zama ɗan ban da zai kai ga ɗaukar ƙarin matakai masu tsauri. Dukkanin kamfanonin biyu dai sun yi ce za su ɗaukaka ƙara akan wannan hukunci wanda ya samu shafukan sada zumunta da cewa an tsara su ne ta yadda yara za su iya kamuwa da jarabar son amfani da su. Birtaniya dai na duba yiwuwar haramta amfani da shafukan sada zumunta ga matasa 'yan ƙasa da shekara 16, inda za ta bi sahun ƙasashe irin su Indonesia da Australia idan ta yi hakan. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, mayaƙan Huti da ke Yemen sun yi